Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu kan kalaman barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi dangane da ƙasar. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayar da kayan aiki ga jami'an soja da ke ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda a jihar. Ƙungiyar likitocin haɗa magani a Najeriya ta ce za ta ci gaba da jajircewa wajen ganin ta ƙyanƙyashe sabbin ƙwararrun likitocin haɗa magani a ƙasar. Yayin da kotu a jihar Oyo ta sahalewa jam'iyyar PDP gudanar da babban taron ta da ta shirya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga to barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba 5 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu, wanda ya bayyana cewarsa yana ɗaukar matakai da suka dace domin tabbatar da inganta tsaro da rayukan dukiyoyi, wato rayuka da dukiyoyi a ƙasar. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar amfani da jami'an soji ta hanyar kai hare-hare ta sama da ƙasa, bayan da ya yi zargin cewar ana yin kisan kiyashi ga mabiya addinin Kirista a ƙasar, wanda ya ce Najeriya na tauye 'yancin yin addini. A cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu, sun tattauna batun barazanar da Trump ya yi a ƙasar, kuma shugaban ƙasar na nazarin barazanar cikin tsanaki, inda yake ƙoƙarin fahimtar da ƙasashen duniya irin ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen magance matsalar tsaro da ake fuskanta. A wata sanarwa da wato ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya fitar, ya ce shugaban na yin duk mai yiwuwa domin inganta tsaro a ƙasar. Cikin wani bidiyon hirar ministan da gidan talabijin na ƙasar NTA ya wallafa, ministan ya ce ko sauya shugabannin tsaro da Tinubu ya yi a makonni 2 da suka gabata na da alaƙa da inganta tsaro da yake ƙoƙarin yi a Najeriya. Ya ƙara da cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana nazarin irin abubuwan cikin tsanaki, kuma ba da jimawa ba za a shawo ƙarshen matsalar. A nan kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya baiwa jami'an soja da ke yaƙi da 'yan ta'adda motoci da kuma kayan yaƙi, wato kayan aiki domin inganta tsaro a jihar. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnan ya yaba wa dakarun sojin waɗanda ke yaƙi da 'yan bindigar waɗanda suka addabi wasu ƙananan hukumomi a jihar. Gwamnan ya sanar da bayar da motoci guda 10 ƙirar Hilux da babura guda 60 ga dakarun tsaron da ke yaƙi da 'yan bindiga a jihar, tare da jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da baiwa jami'an tsaro goyon baya wajen yaƙar ta'addanci da 'yan ta'adda a jihar. Wannan dai na zuwa ne bayan wani wato babban kwamanda na runduna ta ɗaya ta sojin Najeriya da ke Kaduna, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar Sadiq, wato Manjo Janar Abubakar Sadiq Muhammad Wase, ya kai masa ziyara domin duba dakarun da ke yaƙi da 'yan bindiga a jihar. A baya-bayan nan ne dai aka samu ɓullar wasu hare-hare a wasu ƙananan hukumomi da suke da iyaka da jihar Katsina, wanda abin ya ɗaga hankalin gwamnatin jihar. Gwamnan dai ya bayyana cewar zai ci gaba da kyautata alaƙa da dangantaka da jami'an tsaro domin ganin an kakkaɓe dukkanin matsalar tsaro a faɗin jihar. A nan kuma ƙungiyar likitocin haɗa magani a Najeriya ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarin ƙyanƙyashe sabbin likitoci ƙwararru a ɓangaren haɗa magani domin kyautatawa da kuma ƙara yawaitar magani ta yadda za a ci gaba da samun sa cikin sauƙi a faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar ne ya bayyana haka yayin taron da ƙungiyar ta shirya a jihar Kano, wanda ta saba yi shekara-shekara. Ga wannan rahoton.
Ƙungiyar likitocin haɗa magunguna a Najeriya ta sha alwashin ci gaba da horas da likitocin magani masu tasowa yadda za su dinga samun ƙwarewa da ingantaccen ilimin haɗa magunguna a ƙasar. Shugaban ƙungiyar, Pharmacist Ayuba Tanko Ibrahim, ne ya bayyana haka yayin ganawa da Matashiya TV ta yi da shi yau yayin da aka fara taron shekara-shekara wanda ƙungiyar ta saba gudanarwa kuma aka yi a Kano. Shugaban ya ce manufar ƙungiyar na ƙyanƙyashe sabbin ƙwararrun likitocin haɗa magani shine taken taron na bana, ƙoƙarin ƙyanƙyashe sabbin likitocin haɗa magunguna tare da ba su ingantaccen ilimi domin samun ƙwarewa.
Wato muna magana ne yadda za a yi training masu harhaɗa magunguna ya zama sun ƙara ƙwarewa, sun ƙara ilimi yadda za su yi facing matsalolin magunguna za su taso nan gaba, ya zama ko me ya zo sun yi ready.
Shugaban ya ce za su ci gaba da jajircewa wajen yaƙi da jabin magunguna a Najeriya, wanda ya ce ko da a jihar Kano su ne suka jajirce har aka tashi kasuwar magani ta Bata tare da mayar da su ɗan gwauro.
Mu ne muka matsa har gwamnati ta tada 'yan kasuwan Sabon Gari masu sai da magunguna suka koma Coordinated Wholesale Center. Shi kadai ba ƙaramin achievement ba ne. Because yawanci jabun magani da magungunan da ƙarfin su ya kare ko wanda ba su da ƙarfi a Sabon Gari market ake sai da su. Amma yadda muka raba magani da wannan kasuwan ya taimaka ya tsaftace harkokin magunguna a Kano. Kafin mun Gombe, mun yi a Jos. To haka muke moving round so that kowace jiha, kowane yanki na Najeriya za su san da mu, su ji jawabin mu, su bi manufan mu, ko mu taimaka musu yadda za su yi yaƙi da shan ƙwayoyi da kuma shan magunguna barkatai ba da likita ko pharmacist ya recommending ba.
Dr. Muhammad Musa Zango, guda cikin amintattun ƙungiyar kuma ƙwararru a fagen haɗa magunguna, ya ce za su ci gaba da jajircewa wajen tsamo likitocin haɗa magani domin ganin an fara ba su albashi isasshe da kayan aiki da suke buƙata domin ganin sun gudanar da aikin su cikin nutsuwa.
A canja yanda harkar lafiya take a Najeriya, musamman ma mu da muke nan arewacin Najeriya, saboda muna da ƙarancin magunguna da ƙarancin asibitoci wanda muke da su ma ba su da ainihin ingantaccen gini. To amma shi asibiti da likitoci suna nan, a ƙarshe ba magani ya zama shirme.
Sannan ya yi kira ga likitocin haɗa magunguna da su jajirce wajen ganin Najeriya na samar da dukkanin magunguna da ake buƙata domin sauƙaƙawa mabukata da kuma wadatar sa a ƙasar.
A yi ƙoƙarin a ga cewa yau a Najeriya mu muke fidda magungunan, muna yin namu, ba kullum sai mun je ƙasashen waje mun siyo ba. Don kashi wajen 60 ko wataƙila ma 70 magungunan da muke amfani su a Najeriya daga waje ake kawo su. Kashin 30 ne kawai ake yi a nan ko 40. To kawo ko bai kamata ba, tunda Allah ya ba mu kuɗi, ya ba mu arziki, ya ba mu wannan ma'aikata, to ya kamata a ce an yi ƙoƙari an samu haɗin kan gwamnati ana yin magungunan nan a nan Najeriya. Shi isa ma wani lokaci, lokacin da nake aiki da NNPC, muka haɗa gwiwa da sauran abokan aiki, muka zo muka samu har fili muka samu a nan Kano saboda a yi ma'aikatar magani. To amma dai ga har yanzu Allah bai sa abun ya kammala ba.
Alhaji Abdullahi Musa, shugaban ma'aikatan gwamnati a Kano, wanda ya wakilci gwamna a wajen taron kuma ya buɗe taron, ya ce gwamnatin za ta ci gaba da aikin inganta walwalar ma'aikatan lafiya da kuma samar da kayan aikin da suke buƙata.
Sannan ya gyara asibitoci kamar yadda na faɗa wajen 320, wato ƙanana da manya. Bayan haka yana ta ƙoƙari daga cewar ita wato ma'aikatar da suke kula da yin magunguna, wato GMA, shi ma ya gyara shi, ya provide musu da abin da suka fi damuwa da shi, shine wani katon store da suke ajiye magungunan su, inda magungunan za su samu kulawa da ba za su dinga zamantowa sun lalace ko sun samu wani matsala ba. Ya masa wannan gyare-gyare. Sannan yana ba ma asibitoci magunguna tun ba ga masu juna biyu ba kyauta da kulawa da ake musu.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun bayyana farin cikinsu a kai.
Gaskiya na amfana sosai sosai da wannan taro, saboda taro ne da ya haɗa da 'yan uwana da manya-manya kuma a cikin wannan profession ɗin namu, Waɗanda za su sun zo daga all parts of the country, wurare daga dama daga jihar mu. Wannan ya zo, wannan ya zo, kowa da irin nashi ɓangaren da ya kware a ciki. Za mu haɗu da junanmu, mu ƙara mu junanmu sani, kuma hakan na tabbata yana ya ƙara amfani a gare mu sosai.
Avenue ne na haɗuwa da colleagues ɗinka da kuka jima ba ku haɗu ba. So dole ne akwai abin farin ciki, kuma za ka ƙaru da ilimi. Sannan kuma akwai drug exhibition, wasu magungunan da baka ma sani ba, you get to see them at the exhibition stand, kuma a sauƙaƙe. So akwai a lot of things dai da mutane akan koya kuma akan ƙaru da shi a taron.
A yayin taron, ƙungiyar ta karrama gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa ƙwazonsa wajen aiki a ɓangaren lafiya, wanda ƙungiyar haɗa magunguna a Najeriya ta yaba da ƙoƙarinsa a kai. An gudanar da taron ne a babban ɗakin taro na Jami'ar Bayero a Kano. Mutane daban-daban ne suka halarta, ciki har da sarakunan gargajiya, malamai da jami'an tsaro waɗanda suke a ɓangaren haɗa magunguna da sauran ɓangaren kula da lafiya. Wakilai a ma'aikatu da hukumomin gwamnati masu alaƙa da magunguna da harkokin lafiya a Najeriya. A gefen taron kuma, ƙungiyar Democratic Youth Assembly of Nigeria DYAN ta karrama Dr. Muhammad Musa Zango bisa gudunmawar da yake baiwa matasa da al'umma da ma gudunmawar da yake bayarwa domin haɓakar tattalin arzikin ƙasa. Shugabannin ƙungiyar sun gabatar da shaidar karramawa a gare shi a yau Talata, wanda suka yaba ga irin yadda yake bayar da gudunmawa da kuma jajircewarsa wajen tallafawa matasa da al'umma da kuma sauran ɓangarori domin haɓakar tattalin arziki. Dr. Muhammad Musa Zango ya bayyana jin daɗinsa da godiya tare da shan alwashin ci gaba da jajircewa wajen ci gaba da baiwa matasa gudunmawa a ɓangare daban-daban. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Za mu karɓi wato saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kar dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wata babbar kotu a jihar Oyo ta sahalewa jam'iyyar PDP gudanar da taron da ta shirya yi a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba da muke ciki. Kotun ta kuma umarci wato baiwa shugaban kwamitin kuma gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri dama domin ci gaba da gudanar da shirye-shirye a kan taron. A hukuncin da kotun ta yanke a jiya Talata, kotun ta kuma umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC da ta halarta ta kuma sanya idanu kan zaɓen da za a yi na jam'iyyar. Gabanin hukuncin, wata kotu ce dai a baya ta dakatar da jam'iyyar PDP daga shirya babban zaɓen da ta shirya, wanda ake zargi tsagen jam'iyyar ne na ɓangaren ministan Abuja Nyesom Wike ke da hannu a ciki. A hukuncin kotun baya ta kuma haramtawa INEC shiga harkokin zaɓen da kuma sa ido a kai. Sai dai a jiya, bayan zaman sauraron ƙarar da aka shigar a gabanta, babbar kotun jihar Oyo ƙarƙashin Justice Akintola ta amince da jam'iyyar ta gudanar da babban taron da kuma ci gaba da shirye-shiryen da suke yi a kan taron. Jami'an tsaron farin kaya na DSS sun tabbatar da korar wasu jami'an su 115 Waɗanda suka karya dokar aiki da ƙa'idojinsu. Sannan hukumar ta buƙaci jama'a da su kaucewa mu'amala da wato korarrun jami'an da sunan suna aiki. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a jiya Talata, ta ce ta ɗauki matakin haka ne a wani yunƙuri na tsaftace ayyukan ma'aikatar. Hukumar ta ambaci sunan wasu mutane biyu da ta kora tuntuni amma suke bayyana kansu a matsayin jami'an, waɗanda suka haɗa da Barry Donald da Victor Onyedikachi. Hukumar ta ce ta wallafa sunaye da bayanan dukkanin waɗanda ta kora a shafinta na yanar gizo, sannan sun samar da lambobi da za a sanar da su ga duk wanda ya je yana bayyana kansa a matsayin jami'in hukumar. Hukumar ta kuma gargaɗi jami'an da wato da ta kora da su kaucewa yi mata sojan gona domin gudun faɗawa komarta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da shugaban ƙungiyar Kiristoci tsagen Katolika da wato a Abuja. Shugaban ya shiga ganawar ne a jiya Talata da yamma, wanda fadar shugaban ƙasa ta wallafa wasu hotuna da aka hango shugaban da wato shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙungiyar Kiristoci tsagen Katolika na Abuja. Shugaba Tinubu dai ya gana da Archbishop Reverend Ignatius Kaigama, shugaban Kiristoci tsagen Katolika reshen Abuja, a jiya a fadarsa. Wasu daga ƙasashen ƙetare ne dai suka yi zargin ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, batun da gwamnatin ta ce sam ba shi da tushe balle makama. Ko da cewar gwamnatin tarayya da fadar shugaban ƙasa ba su bayyana dalilin ganawar ba, ana zargin baya rasa nasaba da zargin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kan Najeriya cewar ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi da kuma wato tauye 'yancin yin addini. A cewar gwamnatin, matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya bata shafi wani addini ba daban, ta shafi kowa da kowa, kuma sannan suna yin ƙoƙari domin ganin sun magance ta. Batun dai na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya haifar da wato ya tayar da ƙura, wanda ake ganin hakan har ma yake barazanar amfani da ƙarfin soji domin magance matsalar matuƙar Najeriya bata ɗauki mataki ba. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar da abokanan aiki Ummu Salama Murtala Muhammad Amina Abdurrahman Hassan, idan na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wani lafiya.